Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan na zo yau 7 ga watan 8 2024, zan nuna muku yadda ake trading da price action. So yau gashi nan forex trading zan yi. Eh, insha Allah zan yi forex trading. So idan kun ga bidiyon yayi tsayi, zan sa shi a YouTube channel. Eh, lamba ta 08034673856. Eh, in dai kana cikin kallon bidiyon nan ka ga ya yanke, ka je YouTube kawai. Eh, za ka samu full video. Yawwa, so sannan da Allah a ci gaba da sharing da liking da comment. Sannan akwai YouTube channel ɗin mai suna Price Action Real Traders. Idan baka da YouTube channel ɗin, ka je profile ɗin wannan account ɗin, kana ganin logon YouTube kawai ka danna. Yawwa, so yau za mu yi forex trading bi iznillahi. Za mu ɗan nemi opportunity nan ga mu a wannan. Kun ga muna gold ne wannan. So nan muna engulfing zone fa a gold. Bari mu gani ko zai ba mu opportunity a gold. Mu gani, yes, uptrend, very nice area. A daily muna engulfing zone, gashi nan mun yi breaking 20 EMA. Duk da can muna da giant double top a sama, muna da giant double top, amma kuma nan zone ne mai kyau. Bari mu gani to, bari mu je 4 hours mu ga me yake cewa. A 4 hours muna consolidation area. Yes, muna consolidation a 4 hours. So kaga ba wani a 1 hour kuma mun zo daidai two deviation upper. Kai, bari mu canza. So ina zuwa minti 1, bari mu duba news tukuna. Eh, bari mu shiga news mu ga yau me yake cewa, saboda nakan duba news ko da yaushe ni in zan shiga kasuwa. So kun san network ba shi da kyau, har yanzu gashi nan bai buɗe ba. So ina zuwa, bari na ɗan yi pausing kafin network ɗin ya dawo. Yawwa, so gashi nan, yawwa, na dawo, zan duba news yanzu. Bari mu ga wannan euro, an yi news na euro da safe, amma dai bari mu ga nan. Ƙarfe 1, ƙarfe wajen 3:30 muna da news a USD. A USD ne muke da news ƙarfe 3:30. Ok, so bari mu je mu duba. Ba mu da wani cikakken news da zai affecting ɗinmu.
Oh, to ga wani nan, ga wani muna resistance. Eh, ga wani nan muna resistance a nan. Wannan AUD USD muna strong resistance, sai dai ya to da strong bias, amma ka duba nan strong resistance ne. Kaga rejection, kaga rejection, kaga rejection, kaga rejection, sai dai rejections ɗin sun yawa. So amma dai bari mu ga me ke going a lower time frame. Bari mu ga lower time frame. A lower time frame a 4 hours, market ya doshi wajen yana lower low, lower high. Sannan ya doshi wajen 100 EMA a 4 hours. Amma kuma nan akwai process of elimination a nan. Akwai POE, wannan dragonfly doji ɗin. Sannan bari mu zana mu ga inda, sannan key level ne. Bari mu ga 1 hour. 1 hour, sai dai market ɗin bai da volume a 1 hour kuma. Babu volume a 1 hour. Bari mu canza. Da zai zo dai taɓa 20 EMA ɗin nan. So shine best in the area da ya kamata mu ce trading. To nan ga wani daily nan, shi kuma gaba ɗaya to ƙasa. Kun gani? Duba wannan. Wannan shi ma strong downtrend, amma mun yi breaking 200 EMA. Amma wannan is too strong, candle ɗin ya yi girma da yawa. Gashi nan dai kuma kamar yana so ya double top, amma kuma ba mu tabbatar ba saboda higher high, higher low yake, zai iya yin sama. So ga wannan. Ina jin a wannan za mu shiga. Ok. Shi ma nan ga wani pullback nan daga wannan, ya sunan shi, daga middle Bollinger Band, fake breakout na 20 EMA. Sannan nan kaga market ya yi consolidating a wajen two deviation. Ya ɗan yi kamar zai yi double top, amma kuma sai sama, kaga sai ya samu pullback ya dawo. So akwai probability market zai yi ƙasa. Kaga a 1 hour idan ya samu rejection daga wick ɗin wannan candle ɗin mai kaman evening star nan. To sannan a daily ka gani muna da flat 200 EMA. Muna da flat 200 EMA, duk da ya gap down, akwai probability market zai yi ƙasa. Sannan a 4 hours muna da double top, first top, second top. Yes, akwai probability market nan, gashi nan dai kamar consolidating yake yi. Ya yi engulfing, bai yi unfolding ba. Sannan nan dai still dai yana yo ƙasa. So kaga a 4 hours akwai probability market sai ya zo wajen 20 EMA ɗin nan. So bari mu ga 1 hour kuma market zai ƙasa. To anan za mu shiga trading. Bari mu shiga trading mu gani da margin ko dala 40 muka samu sai mu tashi. Zan shiga trading da zan tafi da sellers a nan.
Bari ga margin dina 100, margin dina bari in ƙara 130. Yes, yayi. Ina da free margin 269, ina da free margin 270, something like that. Margin dina 130. Yawwa, so gashi nan na shiga trading, ya fara ba mu loss na $10. So amma insha Allah a nan definitely wannan pullback ne mai kyau. Gashi nan market ƙasa zai. In ka duba Bollinger, one deviation ɗin, two deviation ɗin mu ya kalla ƙasa. Saboda wannan strong buys ɗin da suka shiga, kamata ya ce market ya tafi one deviation, two deviation up, bai tafi ba sai yayo pullback. So yana signifying cewar ya nuna mana cewar market zai ƙasa, zai breaking wannan key level ɗin, saboda wannan key level ɗin kaga multiple touch. Ya so ya breaking sai koma, sai to da ƙarfi. So wannan su ma zuwa za su yi rejecting, su ci gaba da tafiya da ƙarfi, ƙasa za su yi sosai yadda ya kamata. So ko 30 to $40 muka samu a target ɗin mu, sai mu tashi insha Allah. So gashi nan ne mun shiga, kaga ya ɗan fara yo ƙasa. Da ya fara ba mu loss na $10, gashi nan ya fara ba mu loss ɗin $5, yana yin ƙasa, yana raguwa. Kuma nan muna expecting dama market yo ƙasa sosai, tunda ya yo rejecting daga nan key level ɗin nan. Ka gani, sanda ya buɗe ya gap down, sai da ya je can ya samo resistance, sannan yo ƙasa. To akwai probability ƙasan zai je wajen, muna da flat 200 EMA. Ka gani, flat 200 EMA gashi nan, flat 100 EMA, duka EMA ɗin mu a flat. To kaga akwai probability market ƙasa zai yi a nan. Sannan a 4 hours dama gashi nan ya gama trending, ya dawo kamar dai double top, giant double top, giant double top dai zai ɗan yi consolidating, sannan sai ci gaba da tafiya. At least zai zo wajen 20 EMA ɗin nan. At least market yana expecting, muna expecting market zo wajen 20 EMA. Sannan a 1 hour da muka shiga, shi ma kaga pullback ne mai kyau. Sannan nan multiple touch, ka duba touching ɗin da ya ana wannan key level ɗin. A gani, market yana ta attempting ya breaking nan key level ɗin. So idan ya ɗan tafi, zai to da ƙarfi ne sai ya breaking. Normally market haka yake yi. In dai kaga market ya yi holding a guri, ya makale a gu, to da ya ɗan tafi zai dawo, zai to da ƙarfi sai breaking area, sai ya to da momentum, sai breaking area. So insha Allah gashi nan dai mun shiga trading. So kun ga ya kusa fara shiga riba. Ya kusa fara shiga riba. Mun gani yanzu za ku ga ya fara shiga riba, gashi nan. Kun gani, gashi nan ya shiga riba, ya ɗan fara shiga. Kaga ta dala 1, kaga riba dala 1, ka gani? Kun gani? Ka gani? Wannan trending zai sosai insha Allah. Tunda ba mu da news for now. Nan da wajen awa nawa yanzu? Ƙarfe bai fi 12 ba, 12 ma ba ta ba. 11 kai, yanzu ƙarfe 11. So kaga kafin a ce 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, wajen awa 4 sannan news. So kaga duk ribar da za mu samu ta ba mu target ɗinmu, mun yi trading ɗinmu mun fita insha Allah. So yanzu dai gashi nan ya fara ba mu riba ta dala wajen huɗu, biyar. Ka gani, dala 5. Kun gani, yana sama yana ƙasa. Immediately gashi nan har mun fara shiga riba. Zai ba mu riba mu target ɗinmu insha Allah. So kun ga kusan irin karatun da muka yi jiya. In ka duba yanayin kasuwar, kusan karatun da muka yi jiya a nan. Ka gani? A nan. Da a ce da wuri ma muka zo mun samu currency yana nan sama. So kaga za mu samu riba, da ta nan mun ma samu riban mu. So amma sakamakon ba mu zo da wuri ba, nan muna da 2 hours. Shi ma in ka duba nan key level ɗin ya yi ƙoƙarin yana ta touching ne. Ka gani, touch 1, touch 2, touch 3, kaga attempting na huɗu. So kaga zai breaking nan, idan ya breaking zai yi engulfing. Engulfing ɗin kuma definitely at least in za mu sa take profit ɗinmu, za mu sa ta a nan. Kamar karatun jiya, a daidai ina ya kamata ka sa take profit ɗinka?
Bari mu sa take profit. Trading ɗin da yana da yawa. Kaga nan, bari mu sa na guda ɗaya. Kaga a nan za mu sa take profit ɗinmu. Za mu sa take profit ɗinmu a nan. Nearest resistance support kai. Nan ne nearest support ɗinmu kafin ya ƙarasa support ɗinmu. In zai zo, dole sai ya taɓa wannan 20 EMA ɗin, sannan zai yi sama. So kaga zai zo ya coki nan ya sama. In kuma za ka sa take profit, ai stop loss, sai ka sa a nan. Bari mu sa shi a nan. Kaga mun sa stop loss ɗinmu. Eh, amma dai akan so take profit ya fi stop loss tsayi. So amma gurin za ku ga daidai, kusan daidai daidai, 50-50 ne. Eh, kusan 50-50 ne. Eh, saboda nan gurin, in muka je, bari mu je a 1 hour mu sa a 1 hour. Yawwa, a 1 hour za mu sa. A 1 hour kaga inda za mu sa nan. Yawwa, kaga 1 hour za mu sa stop loss a nan a 1 hour. Idan kafin market nan zone ne ma, engulfing zone ne. So kaga akwai probability market zai wahala iya zuwa nan har ya penetrating. So idan ya zo nan, kaga zai fitar da mu ya ba mu loss. Take profit kuma nan ya yi inda muka sa ɗin nan is okay. Bari ɗan daɗe ƙasa da shi. Nearest. Yawwa, kaga take profit ɗinmu. Market sai ya zo nan in ma zai juya. Eh, ya ƙa'ida nan ya kamata ya zo sannan ya juya. So ka gani? Sannan ka gama 30 minutes ka shi ma zai yi breakout. In ka gani shi ma pullback yau mai kyau, ya to da ƙarfi, ya strong candle. Ka gani? Ƙasa zai zo wajen 200 EMA, ai 100 EMA a 30 minutes ba. Definitely wajen 100 EMA zai je. Saboda idan ka duba nan ma multiple touch, sai to da ƙarfi ya mana strong candle ya yi nan, ya yi engulfing, ya yi unfolding. So definitely market ƙasa zai, duk da yana ta fluctuating, amma dai ko da zai yi green candle zai dai ci gaba da tafiya. Ko da zai ɗan yi consolidating, zai break out ya tafi wajen 100 EMA. Yawwa. So gashi nan dai insha Allah mun shiga trading, mun samu analysis mai kyau mun shiga. Za mu jira mu ga me Allah zai ba mu zuwa anjima, sai mu dawo nuna muku ribar da muka samu insha Allah. Eh, so bari in yi pausing. Kun ga ya koma loss na $6. Da fa ya ba mu profit din $6 kuma ya koma loss. Anyway, zai ba mu riba dai. Eh, insha Allah zai ba mu riba, zai ci gaba da tafiya ƙasa. Haka market yake. Matsoraci sai ya ɗauka sai ma zai fita da loss. A'a, in dai har ka san me kake yi, kana da confidence a kasuwa, in ka shiga kasuwa ka tsaya. Kullum na gaya muku analysis, shi shiga trading ba wahala bane. Shiga trading wallahi ba wahala bane, saboda danna ne kawai. Ƙyas in ka danna ka riga ka shiga trading. Analysis shine ka tsaya kai haƙuri, ka nemi good setup. Eh, ka nemi good setup da zai baka riba. Shine shiga trading ba wahala bane. Shi analysis din shine aikin. Shi muke ta koya, shine aikin. Analysis din yanda zaka gane yaya market zai kasance, ta ina zai yi, kuma me zai yi, wane direction ne market zai yi. Yawwa. So ka gani? Saboda haka sai mu rinƙi yin taka tsantsan ko da yaushe idan za mu yi analysis. Mu tsaya mu samu good opportunity. So lamba ta dai 08034673856. Na gaya muku registration sai nan da 'yan satuttuka za mu buɗe. Sai a ci gaba da bibiyar mu insha Allah. Duk lokacin da muka buɗe registration za ku ji na yi announcing cewar mun buɗe registration. So bari mu ɗan yi pausing zuwa anjima sai mu dawo mu ga wace irin riba. Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan mun dawo. So kun ga riba mu ta tafi $38. Eh, riba mu ta tafi $38 cikin ikon Allah. Kun gani, gashi nan yana ta tafiya cikin riba. Eh. So yana ta tafiya cikin riba, gashi nan. Kun gani?
Ai shine ni ai akan irin ta muka yi wannan gani. Bayan rubutun ai wannan ɗin. Ana je ai wanda yake so ai ka ji kai wannan takardar fara haka ai. Ai wancan ake bugawa.
So kun gani? Kun gani ya kusa tafiya dala 50. Kun ga ya tafi dala 50, kun gani, har 52, kun gani? So kun gani, cikin ikon Allah gashi nan 55, kun gani? So kun ga analysis ko yanda ake yin analysis. Kun ga wannan candle ɗin ma sai da ya ƙare, wani candle ɗin ya sake buɗewa, amma dai probability market ɗin mu ƙasa zai dama is high. So kun ga gashi nan cikin ikon Allah mun samu dala 60. Eh, mu da muke da targeting ɗin dala 50. Kun ga daily ɗin mu, kun ga yadda yake tafiya. Akwai probability zai zo nan. Sannan kun ga 4 hours ɗin mu, kun gani? Kun ga 4 hours ɗin mu, wannan candle, ka gani? Na gaya muku dama ƙasa zai yo. Sannan kun ga 1 hour ɗin mu, gashi nan, kun gani? Gashi nan dala 60. Yanzu idan ka je 15 minutes, daga inda muka shiga trading za ka sha mamaki. Ka gani, ka ga 15 minutes. Ka ga daga inda muka shiga trading ɗin mu a 15 minutes, kun gani? Kun ga yanda yake trending. So in ka je 5 minutes ba, ka gani, za ka ga ba ƙaramin trending ba ne. Ka gan shi yayi head and shoulders, yayi pull back daga 20 EMA. Kun ga yanda ya taho sosai, kun gani? Kun ga dala 65. So insha Allahu, so kun ga yanda ake analysis, gashi nan dalla dalla. Mun yi, mun samu riba mu cikin ikon Allah ba tare da wani ɓata lokaci ba. So duk mai buƙatar registration, na gaya muku lamba ta 08034673856 ita ce lamba ta, sai ya yi min magana. Amma dai na gaya muku za mu buɗe registration nan da 'yan kwanaki ne. Yawwa, insha Allahu su bara mu fita dala 65. Cikin ikon Allah ga dala 65 nan. Kun gani, gashi nan za mu fitar da riban mu. So kun gani? Ga cikin ikon Allah mun fitar da riban mu, ga trading nan, kun ga still yana tafiya ƙasa. Analysis ɗin mu yayi, prediction ɗin mu yayi. So haka price action yake. Eh, haka price action yake. Idan har ka sani, a baka da matsala insha Allahu. Ko da yaushe za ka yi ƙoƙari ka shiga kasuwa ka yi analysis, za ka kuma wallahi daidai gwargwado yana baka riba. Eh, haka muke analysis ɗinmu. Mu shiga kasuwa mu analysis ɗinmu. Kun ga duk dududu lokacin da na analysis ƙarfe 1, ai sha, ƙarfe 11. So yanzu gashi 12 da minti 20. Dududu awa 1. Mun yi analysis ɗinmu, mun shiga trading ɗinmu, mun samu riban mu, mun fita, mun ɗau profit ɗinmu. Yawwa. So alhamdulillah, da Allah a dage da sharing da liking da comment kamar yadda aka saba. Sannan na gaya muku registration sai nan da 'yan kwanaki za mu buɗe. Na gode, sai anjima.